لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، إن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar ko da yaushe, wanda Allah cikin yaddarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa da ganin damarsa ya ba mu ikon dawowa wannan karatu a wannan darasi mai taken mace a wurin 'yan Shi'a, yadda suka wulaƙanta ta da yadda suka tozarta ta da yadda suka mai da ita ba komai ba. Hasali ma yau za mu tashi akan aƙidar Shi'a dangane da mutu'a. Mutu'a ita ce wata zina ko lalata da yake gudana tsakanin namiji da mace 'yan Shi'a, wato wani aure ne da suka kira shi aure wanda ake yin shi cikin minti 5 ma ana iya yin wannan aure a sallama shi, ko minti 10, wato kwanciya ɗaya, wanda suke kira wannan auren auren mutuwa. Ana iya yin na shekara 10, shekara 5, shekara 1, wata 1, sati 1. Ana kuma iya yin shi a matsayin shi na wato kwanciya ɗaya. Duk an kira wannan wai aure ne na addini, kuma suka ce aure ne ma wanda an fi samun lada da shi. Sun ce mutum ma yana iya gama mutu'a da mace, yana gama ya juya fuskan shi nan kai ya ga tsirarata, saboda ya bayan ya gama tun da kila na awa ɗaya suka yi ko kwanciya ɗaya ne, kai ya ƙara juyawa da gare ta, sai ya kaudar da fuskanta ya ce to mu ƙara ƙulla aure. Suke nan sai a ƙulla aure. Wannan duk ya tabbata a cikin littattafansu da yake karantowa za mu mun san kuma wani wannan ƙarairaki sai su jika jingina wa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai shi kanshi shugaban gidan, shugaban talikai, wanda ya zo ya tsarkake al'umma daga ƙazantar shirka da zina, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ne cewa ita mutu'an nan kamar shan giya ce, an yi ta kafin turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana irin wannan, kuma farko farkon turowar shi ana yin ta haka, kuma daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin haramcinta kamar yadda aka yi bayanin haramcin giya. Giya ta zama haramun har zuwa ranar alkiyama, haka kuma mutu'a da cin jakin gida suka zama haramun har zuwa ranar alkiyama. A cikin wannan darasi namu mun san cewa wulaƙanta mace, can baya mun yi falalan mace a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kimarta da darajarta a wurin Ahlus sunna, amma bari mu ji a wurin Shi'a da irin ƙarairakin da suka yi wa ahlul baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙoƙarin zubar da wa mace mutunci da kuma ɓata musulunci. To sai mu ce ba su ɓata musulunci ba, sai dai mu ce sun ɓata kansu. Saboda haka Shi'a sun yi ƙarya kuma sun ƙirƙiro ƙarairaki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwayoyi na ƙarya dangane da falalan mutu'a. Na daga ciki suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tamatta'a bi imra'atin mu'mina, wai duk wanda ya mutu'a yayi zina da mace mu'mina, ka annama zaral ka'aba 70 marra, kaman ya je Ka'aba ne, ya je ziyarar ta, ya haji so 70. Dama mutanen nan ba su girmama Ka'aba, ba ta da kima a wurinsu, don haka suka ce wanda ya mutu'a kaman ya je ziyaran Ka'aba ne so 70. Kun san dama Ka'aba in ka ga an aje askara, in ka ga an aje wato 'yan hisba a Makka, An aje su ne saboda alhazai 'yan Shi'a da suke zuwa ba don su yi hajji ba, saboda su zuwa makabartan kabarin imamai na Ahlul Baiti, kabarin su Husaini da su Aliyu da sauransu, ya fi zuwa Maka so miliyan, haka suka ce. A wani wurin su ce ya fi so 100,000, wani wurin su ce dubu so dubu, wato miliyan. Allah ya datar da mu. Saboda haka fahalil ladhi yatamatta, haba amsa a nan sai mu ce musu yanzu wanda zai muta ya zama kaman zara al-Ka'aba 70 marra wa biman bimra'atin mu'mina, kuma ya zama da mace mu'mina. Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da mu. Haka kuma katafaren malamin nan nasu da ake ce mai Saduk ya rawaito daga Jafaru Sadiq. Na faɗa muku Jafaru Sadiq bawan Allah ne, 'yan Shi'a ƙarairaki suke mai, ba shi ya faɗi wannan magana ba, tatsuniyarsu ce kawai, alaihi salam. Qala innal mutu'ata dini wa dini abai. Suka ce Jafaru Sadiq ya ce mutu'a addini na ne kuma addinin iyayena ne. Wai addinin shi ne kuma addinin Annabi Muhammadu ne. Dan Jafaru Sadiq jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, kuma jikan Abubakar ne ta wurin mahaifiyarsa, kuma shi ma yana alfahari da cewa shi jikan Abubakar ne. Shi Jafar shine Jafar dan Muhammad, Muhammad dan Aliyu Zainal Abidin, Aliyu Zainal Abidin dan Husaini, Husaini dan Ali. Wannan shine Jafar Sadiq wanda yan Shi'a da yawa ƙarairakin su da tatsuniyoyinsu suke jingina masa. Saboda haka suka ce ya ce mutu'a wannan zina addinin shi ne kuma addinin iyayen shi ne. Wai yin zina da mata, da tozarta mata, da wulaƙanta mata, da mai da mata kaskantattu, da cire ma 'yan mata budurci, da lalata bazawarawa, da ma lalata 'yan matan aure, wai ya ce addinin shi ne, addinin iyayen shi ne. Yaushe ne zai faɗi wannan tatsuniyar bayan ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma cewa wala yazni zani wa huwa wala yazni zani wa hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya yin zina sanda yake zinan yana matsayin mumini. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, bai yadda ba, ya hana cewa ai zina. Hasali sallallahu alaihi wasallam aya a cikin Alkur'ani ya faɗi mumine ya ce wala yaznun, ba sa zina. Saboda haka wannan magana na cewa mutu'a addinin shi ne kuma addinin iyayen shi ne ƙarya ce cikakkiya wadda 'yan Shi'a suka ƙago ta suka jingina ma iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har suna cewa wai Jafaru Sadiq ya ce fa man amila biha, duk wanda ya aiki da mutu'a amila bidinina, ya aiki da addinin mu. Wa man ankaraha, duk wanda ya inkarin mutu'a ankara dinana, ya inkarin addinin wa ta kada bi gairi dinina, ya kuduci addinin da ba addinin ba. Wannan yana cikin littafin su Marla Hadrul Faqih, littafi ne na Sheikhu Ta'ifa na Shi'a. Allah ya tsare mu daga irin wannan tatsuniya. Kai har ya kai ga suna cewa an ce ma Abu Abdullahi alaihi salam, hal lil mutamatti thawabun, shin wanda ya mutu'a yana da lada? Kala in kana yuridu bidhalika wajh Allah, wani yana nufin wannan zinan da ya ta mutu'a neman yardan Allah ne, neman fuskan Allah. Lam yukallimuha kalimata, lam yukallimuha kalima, bai wa matan nan wata magana ba wanda zai muta, illa kataballahu lahu biha hasana, face Allah ya rubuta mai lada. Fa idza dana minha, idan ya matse ta matan mutu'a, gafara Allahu lahu bidhalika zamban, sai Allah ya gafarta mai in ya sadu da ita saduwa na mutu'a. Fa idza tasala, idan yayi wanka, gafara Allahu bi qadri ma marra min al-ma'i, Allah zai gafarta mai da gwargwadon abin da ya wuce na ruwa ala sha'ari akan gashin shi. Wannan ma yana cikin Malla Hadurul Faqih na Baba Wahul Qummi. Allah ya shiryar da mu. Haka kuwa kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, suka ce Annabi ya faɗa dan ƙarya ne, wai man tamatta'a marratan, wanda yayi wannan zina ta mutu'a so ɗaya, amina min saqtil jabbar, ya kuɓuta daga fushin Allah. Wa man tamatta'a marratain, wanda ya mutu'a so biyu, hushira ma al-abrar, za a tashe shi tare da mutanen kirki, tare da mala'iku kubutattu. Wa man tamatta'a thalathu marratin, wanda ya mutu'a so uku, zahamani fil jinan, wai haka shi da Annabi za su riƙa kafada da kafada a shiga gidan aljanna. Duk wannan maganganu yana cikin wannan littafin da ake ce mai wato Malla Yahdurul Faqih. Allah ya shiryar da mu. Kai ka duba fa, saboda haka ne wani malamin Shi'a yake cewa saboda kwaɗayin wannan mutu'an ya kai ga a Husainiyat na 'yan Shi'a, wato coci cocinsu da yake kamar masallatai, nan suke taruwa kullum suna ihu suna kuka, maza da mata. To idan aka je irin wannan taron haka ake taruwa ana yin zina. Da haka kuma aka je mashahidul a'imma, kaburrukan imma, ana cewa akwai lada, ya tamatta'una bi kathra, suna yawan mutu'an nan sosai. Wa akhassu bi dhikr, kamar yanzu ne aka tafi tattaki, wurin tattakin nan a da daddare rana ai tattaki, da daddare ai taku. Hai abin da ya kai ga wasu katafaran malamai na Shi'a kamar Sayyid Sadar wal Barujudi wal Shirazi wal Qazwini wal Tabatabai wa Sayyid Madani, Kai har zuwa wasu matasa na Shi'a suna yin wannan aiki na mutu'a wai saboda kwaɗayin wannan lada da ke ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, irin wannan kwaɗayi na mutu'a da suke yi, wani saurayi ɗan sunna ya je garin 'yan Shi'a a nan Iraki, kamar yadda Sayyid Musa Sayyid Hussein Musa ya ce cewa jalasu maratan inda Imamul Khu'i, wata ran ina zaune a wurin Imamul Khu'i fi maktabihi, a ofishin shi, fa dakhala alaina shabani, sai wasu matasa biyu suka shigo, yabdu annahuma ikhtalafa, abinda ke bayyana cewa sun yi saɓani ne fi mas'alatin, dangane da wata mas'ala. Fattafaqa ala su'ali Imamul Khu'i, sai suka ittifaki akan aje a tambayi Imamul Khu'i liyudallahuma ala jawabi, dai ya ba su amsa. Fa sa'alahu ahaduhuma, ɗayan yake cewa qa'ilan, yake cewa sayyid ma taqulu fil mut'ati a halalun hiya am haramun? Yace ma sayyidul Khu'i, ka ta fara malamin shi annan malamin Khu'i, cewa me zaka ce dangane da mutu'a, haram ce ko halal? Nazara ilaihi imamul Khu'i, sai imamul Khu'i malamin shi'an nan ya kalli wannan saurayi, wa qad awjasa min su'ali amran, ya gano a tambayan wannan matashi akwai wani abu. Sun maƙala qala lahu, yace mai aina tasku, ina kake zaune? Qala shabu sa'il, sai mai tambayan yace cewa askunul Mausul, ina garin Mosul ne, Mosul. Wa waqimu huna fin Najab, yanzu kuma na zo ne bako a Najab, munzu shahrain, wurin wata 2 taqriban, kusan haka. Qala lahul imam, sai malamin shi ya ce anta sunni idan, daga garin Mosul kake? Oh, ashe kai ahlus sunna ne, tunda a garin Mosul ta Iraki gari ne na ahlus sunna. Qala shab, sai dan shab da matashin ne yace ahlus sunna, na'am, eh ni ahlus sunna ne. Qala imam, sai wannan malamin na Shi'a ya ce almutu'atu inda na halalun, mu 'yan Shi'a mutu'a a wurin mu halal ne, wa inda kum haramun, a wurin ku ahlus sunna haram ne. Fa qala lahu shab, sai wannan matashi ahlus sunna ya ce ana shahidun, ina nan garin munzu shahrain, wurin wata 2 taqriban, garib, ni bako ne anan, fi hazi diyar, a wannan gari naku. Fa hal zawwajtani ibnatuka, shin zaka ban aurenka, auren yakka mutu ali atamatta biha, dan in kai mutu raisu ma a'uda ila hali, han koma garinmu. Faham laka fihi al-imamu, sai ya kafa mai ido shi wannan malamin shi, sun maƙala lahu, yace ana sayyidu, ni shugaba ne, wa haza haramun ala sadati, haramun ne a yi da 'ya'yan shugaba, wa halalun inda awamu Shi'a, su ga magarin 'yan Shi'a ana iya yi da 'ya'yan su, kaji suna zane da 'ya'yan mutane amma ba su ai da nasu. Wa nazara shabu ila sayyidul Khu'i, sai matashin ya kalli sayyidul Khu'i, wa huwa mubtasim, dan sunnan sai ya hau murmushi. Wa nazaratuhu, kallon shi, tuhi annahu alima anna al-Khu'i qad amila bittaqiya, ya gano cewa wannan malamin shi an taqiya ya masa. Qathun maqala fansarafa, sai suka fita. Fasta'azantu al-imam al-Khu'i, sai na nema daga Imam al-Khu'i fil khuruj ya banni, falahiktu bishabaini, na haɗu da wa'annan matasa guda biyu. Falimtu anna sa'ilu sunni, na san mai tambayan nan dan sunna ne, wa sahibu shi'i, ɗayan kuma dan Shi'a ne. Ikhtalafa fil mut'ati, sun yi saɓani dangane da mutu'a, a halalun am haramun, halal ne ko haram? Fattafaqa ala su'alil marji'id dini, sai suka ce bari su tambaye malami na addini Imamul Khu'i, malamin Shi'an nan Khu'i. Falamma haddathtu shabaini, yayin da na yi magana da matasan nan biyu, in fajara shabu shi'i qa'ila, sai ɗaya daga cikin matasan, matashin ɗan Shi'an ɗayan ya ɗaga muryan shi ya ce ya mujrimin, ya ce ya ku mujrimai masu laifi, tubihuna li anfusikum tamattu'u bi banatina, kuna halatta ma kanku yin mutu'a da ƴaƴanmu mata, wa tukhbiruna na bi annahu halalun, kuna ce mana halal ne, wa annakum taqtaribuna bi dhalika ila Allah, kuna cewa Allah kuke kusanta da wani, wa tuharrimuna alaina tamattu'u bi banatikum, kuna hana mana mutu'a da ƴaƴanku mata. Waraha yasubbu wa yashtimu, haka wannan matashi na Shi'a ya dinga tsine wa malaman Shi'a, yana cewa aqsamu annahu sayatahawwal ila mazhab ahlus sunna, yace zai koma ya zama ahlus sunna. Fa akhasu uhaddu bihi, ina ta lallashin shi. Summa aqsamtu lahu anna al-mut'ata haramun, nace mai wallahi mutu'a haramun, wa badiyatu lahu adillatu ala zalika, na faɗa mai hujjoji akan haka. Innal mut'a kanat mubahatan fi asr al-jahiliya, nace mai mutu'a da a jahiliya ana yin ta, walamma ja al-islam, yayin da musulunci ya zo, abqa alaiha mudda, sai musulunci ya dan bari ana yi na wani lokaci. Summa hurimat yawm Khaybara, sa'annan aka haramta ta yawmin ranan yaƙin Khaybara. Walakin al-muta'arifu alaihi inda Shi'a, sai dai sananne ne a wurin Shi'a inda jama'ir wa fuqaha na anna Umar bin al-Khattab, sukan juya magana su ce Umar dan Khattab huwa allazi harramaha, wa za ma yaruhu ba'du fuqaha. Wannan shine abinda malaman Shi'a suka rawaito cewa haramun ce. Qala amirun alaihi salatu wassalam, kai hatta a Shi'a an tafi akan cewa mutu'a haramun ne. Yace Aliyu yake cewa harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Khaybara luhumul hamar humri, Allah ya hananta Cin jaki, luhumul humur alhaliya, jakin gida, wani kahil mutu'a da auren mutu'a. Wannan shi magana yana cikin Istibsar, littafin Shi'a ne na Shehu Ta'ifa, Istibsar da Tahzib wasa'il Shi'a na Hurul Amili. Haka kuma an tambayi Abu Abdullahi, wato Jafaru Sadiq, ruwaya ya ce cewa aka ce akanal muslima ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatazawwajuna bi ghairi bayyina, shin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu na aure a can a ɓoye daga saurayi sai yarinya? Qala la, ya ce baya halatta wannan. To kenan yan Shi'a da suke mutu'a ba su shirya bin ahlul baitin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba su shirya gyaruwa ba, don haka suke lalata mata, suke lalata su. Ba zan manta ba, kusan shekara 15 baya na haɗu da wata yarinya, budurwa ce, take ce mun wa zai haramta mutu'a? Ai ba wanda zai haramta mutu'a, ba wanda ma ya haramta shi sai Umar dan Khattabi. Na ce mata hatta a Shi'a mutu'a haramun ne a cikin littattafanku, sai dai akwai wasu ruwayoyi da kuke cewa kuke kawo su, kuke cewa mutu'a na da lada, mutu'a abun so ne, mutu'a abun ƙauna ce, mutu'a hasali tana jawo mutum ya shiga aljanna. Na ce wannan ruwayoyi ne na tatsuniya a wurinku, amma Shi'a sun san cewa hatta a wurin ahlul baiti mutu'a haramun ne. Dan haka ma ayoyi a cikin Alkur'ani suka nuna wanda bai da kuɗi da zai yi aure na shari'a, aure na dawwamamme, aka ce ya auri baiwa, in kuma ba kuɗin ya riƙa azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'a, wanda yake da daman da zai yi aure ya yi aure, fal yatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Haka ma yake sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma kun ga wayannan mutanen lallai lalatar da suke yi, lalata 'ya'ya mata, musamman yaran da ke cikin jami'o'i, a je a ruɗe su a ce musu ai iyayensu ba su sani ba, za su iya yin wani aure, kuma auren ga lada, ga irin ma gwaɓi-gwaɓin da ake samu, ana ma samun shiga aljanna da shi. Wannan shine lalata, shine rikicewa, shine lalacewa. Babu bambanci lallai tsakanin zina da mene da Shi'a. Inna hadha alladhi yajri fil waqi tahta musammal mutu'a, lallai abin nan da ke gudana da ake ce mai mutu'a zina sarihun, zina ce a fili bila farq. Wa illa fa bima tusamma hazihi namazij min al alaqati al jinsiyya mustahab ismul mutu'a? Me yasa ma ake ce mata mutu'a? Jin fa daɗi. An kulu ba'dan minha hatta la adkhul wa iyyaka fi jadalin. Barin ɗauko ma wani abubuwa da ke gudana don kan mu koma cikin jayayya. Ni da kaina nan zan ba ku labari. Akwai wata yarinya a cikin gari take, nan cikin garin Kaduna. Me take yi? Yarinyar nan muna magana da ita, ta zo nan unguwanmu. Ina faɗa muku wannan abin ya afku wurin shekara 15 baya. Take ce mun mutu'a, ya ma fi shekara 15, alal akalli za a kai shekara kusan 18 ko ma 19. Take ce mun mutu'a halal ne, tunda wannan ba zan manta ba lokacin Abacha ne. Take ce mun mutu'a halal ne, ba ma wayan haramta mutu'a ba sai wane? Sai Umar dan Khattabi. Yan mata ne guda uku. Na ce kin ganni nan ni ahlus sunna ne, amma ga wani nan ire-iren ki, sai yanzu a kulla mutu'an magani. Sai ta ce a sai an gaya wa iyaye. Na ce ba wani shirman da abu da kuke da yawa an gaya wa iyaye. Ina mai tabbatar maka yanzu haka yarinyar nan ta haihu haihuwa biyar, wallahi ba da izinin iyayenta ba. Na sani ne wannan abin da nake faɗi, ina faɗin abin da na sani ne. Yarinyar nan ta kuke tana cewa ai mutu'a ba ma wani ya hana ba, Umar ɗan Khattabi ne. Saboda haka Umar ne ya ce mutu'atani kana tafi ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutu'a guda biyu ana yin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina hani kuma uaqibu alaman fa'alha, zan yi uquba akan wanda yayi haka. Yarinyar nan ta kuke tana cewa kai idan aka ce yaushe ne mutum zai so ga yashi, yau tana wurin wancan, yau tana wurin wancan, an jima tana wurin wannan. Musulunci fa ku duba yadda ya tsara ga mace, akwai idda ga mace ma da ta yi aure, Allah ya kiyaye. Amma mutu'a auren Shi'a mun ji cewa tana da falala da yawa, har ma cewa suka yi manta matta a marratan, suka cewa Annabi ya ce wanda ya mutu'a su ɗaya kana darajatu ka darajatil Husain, wai darajar shi kamar darajar Husaini alaihi salam. Wa man tamatta'a marrataini, suka ce wanda ya mutu a su biyu fa darajatu ka darajatil Hasan, darajar shi kamar darajar Hasan. Wa man tamatta'a thalathu marratin, wanda ya mutu a su uku kana darajatu ka darajatu Ali bin Abi Talib alaihi salam, wai darajar shi kamar darajar Ali. Wa man tamatta'a arba'u marratin, wanda ya su huɗu fa darajatu ka darajati, darajar shi kamar daraja Annabi wanda ya mutu asu, wanda ya zina su huɗu. Ka ji zagin Annabi, ka ji wai ai zina da mata, an ci mutuncin mace, an ɗauke mata budurcinta ko an zubar mata da mutuncinta, wai kuma wanda ya yi haka so huɗu yana da daraja Annabi. Kenan wanda ya mutu aso biyar darajar shi tafi daraja Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai a wani ruwayan wa kuma aka ce wannan tatsuniya wai daga annabi suka samu. Kuma in ka duba tafsirin Minhajus Sadiqina zaka samu wannan na Fatuhullahil Kashani, wannan katafaren malamin Shi'a ne, shi ya rubuta wannan littafin. Kai a wani ruwaya suka ce wa man kharaja min ad-dunya, duk wanda ya fita daga wannan duniyan, walam yatamatta, bai mutu'a ba, ja'a yawmal qiyamati, zai zo ranar alkiyami, wa huwa ajda, da yankakken hanci. Haka suka ce. Wa nuqila, an ɗauko fi tafsiril Kashani aidan bil farisiyya wa tarjamatuhu bil arabiyya, suka ce an tawo an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ja'ani Jibril bi hadiyatin, wai annabi ya zo mai da wani kyauta min rabi, daga Allah, wa tilkal hadiya mutu'atin nisa, wannan kyauta ita ce mutu'ar mata almu'minat, walam yahdillahu hazihi hadiya ila ahadin qabli, wa Allah subhanahu wataala bai ba da wannan kyauta ga wani kafin ni ba min al-anbiya. I'lamu, ya ce annabi ya ce ku sani annal mut'ata, wallai mutu'a, khassanillahu biha li sharafi, wai Allah ya bani ita ne saboda daraja ta. Kaji annabi ne zai faɗi haka? Zinan Allah ya kiyaye. Ala jami'il anbiya isabiqin, akan annabawan da suka buƙata. Faman tamatta amaratan fi umrihi, duk wanda ya mutu aso ɗaya a rayuwar shi, sara min ahlil janna, ya daɗe da shiga aljanna. Wa iza sama al mutamatti'u wal mutamatti'atu, idan mai mutu'a da mai mace da namiji suka haɗu fi makanin man, a wani wuri, yanzulu alaihi ma malakun, haka mala'ika zai sauka, ya Harisu ma zai riƙa gadin su ila ayyaktarifa hasi wannan zinan ta mutu'a. Walau takallama bainahuma fa kalamuha yakunu dhikran, duk sanda suka yi magana ma tsakanin su, magana nan ya zama zikiri. Yanda zaka ce subhanallah subhanallah, yanda ya mata wani magana ko ta mai wani magana wurin zinan nasu, wai ya zama matsayin zikiri. Wa tasbihan, ya zama kaman tasbihi. Wa iza kana akhadha ahaduhuma bi yadil akhar, idan ɗaya kama hannun ɗaya, tuqatiru min ashabi min asabi'uhum adh-dhunub, haka zunubi zai riƙa daga yana fita daga hannunsu saboda tsaban mutu'ar da suka yi za su kasa, wal khadaya, da duk laifinsu. Wa idza qabbala ahaduhum al-akhar, idan ɗaya sun ɓaci ɗaya, kutiba lahuma bi kulli qublatin ajrul hajji, haka kowanne da kowane sumbanta za a bashi ladan haji, wal umrati, da umra. Ku duba wani abu, da sun kai sun komo sai su taba hajji, da sun kai sun komo. Dama a cikin rukunan musulunci, in kuka lura, rukunan musuluncin su da na sauran musulmi ya bambanta, kamar yadda na sha bayani cewa rukunan musuluncin su sun cire la ilaha illallah Muhammadu rasulullah cikin rukunin musulunci na farko, suka bai mazanta ta da wani ai wilaya, wilayan Ali. Sai saboda haka rukunan musulunci a wurin sallah ne, azumi, zakka, haji. Saboda haka sallar ma zuhurai ne suke su haɗa magariba da isha, a zahar da la'asar. Haka kuma ka ɗauki alwala ba iri ɗaya ba ne. Kiran sallan akwai ashhadu anna aliyan waliyullah a cikin kiran sallan su, ashhadu anna aliyan hujjatullah. To me yasa sallah, azumi, azumin mu suke riga mu ɗauka, suke riga mu saukewa, kuma ba tare muke buɗe baki ba? Saboda dama gaba ɗaya sun zo ne su rusa rukunnan musulunci. Zakka dama bata dame su ba, sai kumusi. Ɗauki hajji, ko da yaushe zuwa kabari ya fi zuwa hajji. Gashi har sun ce wanda ya mutu'a yana ma da ladan hajji, wanda ya mutu'a ya yi zinan nan yana da ladan umra. Saboda mutanen nan ba abin da ke gabansu irin rusa musulunci, irin lalata ya mace. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ni da ni da ku daga afka a cikin wannan mummunan aƙida. Yan uwanmu, yayyinmu, ƙanninmu da suka fada ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu gamo da katari su dawo sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a cikin falalarta suka ce wa yuktabu fi jima'ihima, in suka haɗu suka yi sadu, za a rubuta bi kulli shahawatin wa lazzatin hasana, da duk wani sha'awar da suka yi da jin daɗin da suka yi za a ba su lada, kal jibalu shamikhat, kamar manya manyan duwatsu masu girma ladar da za a ba su. Wa iza ishtagala bil ghasli, idan ko suka tafi suna wanka, wa taqatara al ma'u, khalaqa Allahu ta'ala bi kulli qatratin min zalika ma'an malakan, duk wani ɗigo na ruwa wai Allah zai halicci mala'ika da shi, yusabbihu Allah, zai ta ma Allah tasbihi, wa yuqaddisu, ya riƙa tsarkake Allah, wa thawabu tasbihu, ladan tasbihin wannan mala'ikan, wa taqdisuhu, da tsarkake wanda Allah, yuktabu lahuma ila yawmil qiyamah, haka za a ta rubuta musu har ranar alqiyama. Ya Ali alladhi yazunnu anna hazihi sunna, inna lillahi wa inna ilaihi, yanzu wannan ne za a ɗauke ta sunna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Ali, alladhi yazunnu anna hazihi sunna, ai mutu'a, wanda ke ɗauka wannan sunnan muta khafifa, karama ce, wa da'ifa, mai rauni ne, la yuhibbuha, bai santa, fa huwa laysa min shi'ati, baya cikin shi'ana, wa ana bari'un minhu, na barranta da gare shi. Qala, wannan fa duk dan cin mutuncin mata, dan su lalata musulunci, suka jingina wannan da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka daura annabi ƙaryan nan, suka nuna cewa wai Aliyu ne ya faɗi haka.
Wai suka ce Jibrilu ma ya ce, qala Jibrilu alaihi salam, ya Muhammad, ya Muhammad, dirhamul lazi yasrifuhu almu'minu fil mut'a, dan dirhamin da mumini zai bayar wurin mutu'a dan wai wannan zinan, abdalu inda Allah min alfi dirhamin unfiqat fi ghairil mutu'a, tafi dirhami 1000 da za a ciyar a wurin da ba na mutu'a ba. Ya Muhammad, wai ya Muhammad, fil jannati jama'atun min al huril ini, a aljanna fa akwai wasu tawaga ta huril ini, khalaqa Allahu da ahlil mutu'a, an halicce su ne dan masu yin mutu'a. Ya Muhammad, ya Muhammad, iza aqada almu'minu min almu'minati aqada almutu'a, idan mumini dan shi'a kenan suke nufi ya kulla auren mutu'a da yar shi'a, fala yaqumu min makani, ba zai muke da wurin shi ba, illa wa qad ghafara Allahu lahu, face Allah ya gafarta mai, wa yaghfiru lil mu'mina aidan, ita ma mu'mina a gafarta masa. Saboda haka ne suke ta lalata 'ya'yan mutane. Wani zubi kuma sun san haramun ne, amma suke yin haka saboda wai sun ce a riƙa lalata, a riƙa zagin salihan bayi, wannan shi zai sa Imamul Mahdi ya bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yaru an Sadiq, an rawaito daga Sadiq, na gaya muku Sadiq ɗin nan da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ali da duk Ahlul Baiti, ɗan shi a ƙarya suke musu, ƙazafi suke musu. Wai an rawaito bi annal mut'ati min dini wa dinu abai, fallazi ya'malu biha ya'malu bi dinina, wallazi yunkiruha yunkiru dinina, bal annahu yadinu bi ghairi dinina, wa waladul mut'a afdalu min waladiz zawja. Kun ji, duk dan mutu'a yafi dan aure da aka yi. Adda'im wa munkirul mutu'a kafirun murtaddun, duk wanda ya inkarin mutu'a ya ce haramun ne, to kafiri ne kuma ya ridda. Da haka ne suka kafirta al'ummar musulmi, duk wanda ba su yarda da wannan zinan ba suke kyamatanta. Dan haka a wurin yan shi'a dukkanin al'ummar musulmi tun daga kan sahabban Annabi Muhammad har zuwa matan shi ba musulmai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, idan ana maganar ladan mutu'a, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, magana ba ta iya ƙididduguwa. Don haka suke ta yin wannan alfasha, suke yaɗa ta a makarantun boko, suke yaɗa ta a unguwanni. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Ya iyaye, kira gare ku, ku kiyaye, ku lura da 'ya'yanku da kuka tura makarantu, da duk wanda ya zo neman 'yarku koda da sunan aure ne, ku bincika. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sanya addini shi ke gaban komai a duniya. Dan dalilin da Allah ya halicce mu ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo kun yarda da addinin shi da auren da halin shi, ku ba shi aure. Wa illa, idan ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina wa fasadun kabir. Wani zai zo da katuwar moto mai numfashi, saboda dan shi'a ne, kuna iya bashi aure. To wanda ya bashi wannan auren ya sani ya cuci yashi daga nan har ranar alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Haka aka ce, war rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka, zai tambaye ki uwar ya da kika ba da aiki, kila mijinki bai da rai yana sunna, yanzu ya rasu, kin ci amanan shi, an zo neman aure, kin ga kuɗi kawai kin mika, ba bincike ba komai. Allah subhanahu wata'ala zai kama ki akan cin amanar aiki da kika yi. Kuma ki sani dama ya mace ba za ta shiga wuta ba sai da wato a jijiyoyi koko abubuwa mutane huɗu da za ta jawo: babanta, ɗanta, wanta, ƙaninta, za ta ja su su shiga wuta. Dan duk wanda bai tsaya ya tsare ƴar shi mace ba, ko ƙanuwar shi, ko yayar shi, ko mahaifiyar shi, haka in za ta tafi wuta za ta ja hadda shi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare ni da ni da ku daga mummunan wannan aƙida ta shi'a. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe zuciya rufaffiya. Ina ganin ƙarshen darasin littafin kenan da za mu kawo na wato almar'atu inda shi'a, mace a wurin 'yan shi'a. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya isar da wannan saƙo cikin zuciya, ya shiryar da wanda yake da rabo ya gane. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu natsuwa, ya shiryar da 'ya'yanmu maza da mata, ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya tabbatar da mu akan wannan addini na musulunci. Allah ya taimaki tauhidi ya rusa shirka, ya taimaki musulunci ya rusa kafirci, ya rusa imani ya rusa munafunci. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki sunna ya rusa bid'a. Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya. Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan wannan addini. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai mun haɗa wani shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.